Mu taho mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu yi Honorable Ibrahim Alhassan Ɗan Inda, saboda gaskiya magana shine ya fi cancanta, saboda na tabbatar da cewa zai mana adalci a Kaduna South. Sunana Shamsiya Sani Mani, ni ce women leader ta gidan Ibrahim Alhassan Ɗan Inda. Abin da ya ja ra'ayina shine gaskiya Honorable Ibrahim Alhassan Ɗan Inda mutum ne adali, kuma mutum ne mai karamci wanda ya san darajar al'umma kuma ya san darajar mutane. Babu ruwan shi wai ga kai ga aƙidan da kake ko kai ga inda kake, shi ba ruwan shi, kowa nashi ne. Kuma maganar gaskiya, Ɗan Inda yana da amana sosai, kuma yana da taimako, yana taimakon marayu, yana babu abin da ma komai, abin da ma zan iya ce maka komai shi yana yi. Saboda tsakani da Allah, ni dai yanda zan gaya maka halayyar shi ya wuce na gaskiya, mutum ne sosai.
So gashi yanzu akwai babban ƙalubale a gaban shi na tsayawa takarar ɗan majalisar tarayya a Kaduna ta Kudu. Kina ganin zai iya kai labari, musamman duba da manya-manyan da suke ƙasa irin su Kero?
Ai insha Allah zaɓe ma kamar mun ci ne da yardar Ubangiji, saboda mu mun dogara da Allah ne. Allah ne yake yi mishi, ba kowa ba, kuma mun san cewa Allah ne zai yi mishi komai. Ba ruwanmu da wanda suke ƙasa ko kuma wanda suke kan kujeran, babu abin da ya shafe mu da su, saboda su mu mun bari ne kawai cewa mu Allah ne ke mana komai, kuma insha Allahu wannan kujera kamar ya ci ta ne da yardar Ubangiji. Gaskiya akwai barazana sosai, akwai ƙalubale sosai da ma muke fuskanta sosai, amma insha Allah Allah ke yi. Ina ba al'ummar Kaduna ta Kudu shawara akan cewa mu taho mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu yi Honorable Ibrahim Alhassan Ɗan Inda, saboda gaskiya magana shine ya fi cancanta, saboda na tabbatar da cewa zai mana adalci a Kaduna South. Yanzu ma bai da kujera, amma duk inda ka je zaka ji ana mishi laƙabi da maganin ulcer. Zaka ga inda mai kujera ya je ya tsaya, wallahi idan aka ce shi ne ya tsaya a gurin, mutanen al'umma jama'an da zaka gani za ka gaba ɗaya duka sun mamaye shi baki ɗaya. To kaga wannan ma alama ce ta nasara.